Cin kofin nahiyar Afirka na baɗi. A ƙetare kuma, shugaba Vladimir Putin ya rattaba hannu akan wata doka da ta baiwa Moscow damar amfani da makaman nukiliya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Talata 17 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 19 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba da kafa ƙungiyar yaƙi da yunwa da fatara ta duniya wadda shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya jagoranta. Tinubu ya bayyana ƙawancen a matsayin jigon yaƙi da yunwa da fatara a duniya. Ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a wajen buɗe taron shugabannin ƙungiyar G20 karo na 19 a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Shugaban ya yaba da shirin tare da bayyana shi a matsayin matakin da ya dace don magance ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da duniya ke fuskanta. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya amince da biyan naira 70,000 a matsayin mafi wato a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan gwamnati nan take a Abuja. Da cikin sanarwar da aka fitar da safiyar yau mai ɗauke da sa hannun sakataren yada labarai na shugaban ma'aikatan birnin tarayya Abuja Anthony Ode, kuma aka raba wa manema labarai a birnin, ta tabbatar da ɗaukar matakin. Idan za a iya tunawa cewa ƙungiyoyin kwadago na ƙasa NLC da TUC reshen birnin tarayya Abuja sun yi barazanar rufe ayyukan daukacin birnin a ranar 30 ga watan Nuwamba bana, biyo bayan umarnin da ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta bayar na shiga yajin aikin gama gari a lokacin faɗin ƙasar nan kan batun aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi. A cewar sanarwar, Wike ya amince da biyan mafi ƙarancin albashi a ranar Litinin a wani yunkuri na inganta halin da ma'aikata ke ciki a ƙarƙashin kulawar hukumar birnin tarayyar Abuja. To an buƙaci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nemi gafarar 'yan Najeriya domin gwamnatinsa ce tafi ɗaukan nauyin samar da matsalolin zamantakewa da tattalin arziki da suka dabaibaye ƙasar nan a shekarun baya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman Bola wato musamman kenan Bola Tinubu kan harkokin yada labarai da wayar da kan jama'a mai lakabin Sunday Dare shine ya bayyana hakan a jiya a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Dare ya yi ikirarin cewa gwamnatocin da suka shuɗe sun ta yi ƙoƙarin gyara ɓarnar da shugaba Obasanjo ya yi, inda ya ce a yanzu shugaba Tinubu na samun ci gaba sosai wajen magance waɗannan matsaloli. Haka zalika ya ce tsohon shugaban ƙasar ya rasa duk wata kafa da zai iya sukar gwamnati mai ci saboda demokuraɗiyya ta sha wahalar gaske a ƙarƙashin sa. To dangane da bacin ran da 'yan ƙasar nan ke fuskanta a Najeriya bisa sauye-sauyen tattalin arziki, asusun bada lamuni na duniya IMF ya fitar da wasu shawarwari kan yadda za a tabbatar da sauye-sauye wanda 'yan ƙasar nan za su amince da su. Asusun na IMF a rahotonsa na baya-bayan nan game da tattalin arzikin yankin kudu da hamadar Sahara ya yi nuni da cewa ƙasashen da ke yin sauye-sauye masu ƙarfi da suka haɗar da Najeriya da Ghana da Habasha da Kenya na iya fuskantar abin da ta kira ji a jika, yayin da wasu sauye-sauyen ke fuskantar tirjiya. Ya kuma ba da shawarar yin aiki tare da jama'a tare da samar da dabarun wayar musu da kai akan sabbin sauye-sauyen da aka bujiro da su, tare da ƙulla ƙawance da manyan mutane a ƙasar ta hanyar tafiya bai ɗaya wajen cimma burikan da aka sanya a gaba. To yanzu kuma sai batun tsaro, inda babban sifeta janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya buƙaci 'yan Najeriya da su guji amfani da kafafen sada zumunta wajen kai rahoton yadda jama'a wato jami'an 'yan sanda ke gudanar da ayyukansu kenan, maimakon haka suke irin waɗannan koke ga sashen ƙorafe-ƙorafen 'yan sanda. Da yake jawabi a wajen taron ƙwararrun 'yan sanda a ɓangaren sadarwa a Asaba da ke jihar Delta, babban sifetan ya jaddada cewa Amfani da kafafen sadarwa na zamani wajen karfar ƙorafe-ƙorafen zubar da kima da mutuncin 'yan sanda ne. Egbetokun ya jaddada cewa sashen rundunar na samar da tsari na magance ƙorafe-ƙorafe, ya kuma amince da rawar da kafafen sada zumunta ke takawa wajen faɗin ra'ayin jama'a, amma ya yi gargaɗin cewa bayanan da ba tantance ba na iya haifar da hasashe na ƙarya. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani katafaren jirgin samaman Operation Fansar Yamma da ke shiya ta biyu domin ƙarfafa yaƙin da ake da 'yan bindiga da sauran ɓata gari da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Ministan tsaro Muhammadu Badaru, wanda ya kaddamar da sumaman a jirin wato a can jihar Katsina, ya ce wani gagarumin sumaman haɗin gwiwa na tsakanin hukumomin tsaro na fatattakar masu neman kawo cikas ga zaman lafiya, tsaro, kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Badar ya ce rikicin ta'addanci ba a Najeriya kaɗai ba ne, ya ƙara da cewa faɗin yankin Sahel da sauran ƙasashen duniya ma ana fuskantar barazanar tsaro. Ya ce ƙudurin gwamnatin shi ne ta ƙara ƙaimi wajen dawo da zaman lafiya a yankunan da lamarin ya shafa tare da tabbatar da ingantacciyar rayuwa. A cewarsa, yankin da ake yi ko kuma ce yaƙin da ake yi da masu aikata laifuka yankin arewa maso yamma yana samun sakamako mai kyan gaske. To a nan kuma, jami'an rundunar sojin saman Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. A wata sanarwa da kakakin rundunar sojin sama Air Commodore Olusola Akinboyewa ya fitar a jiya Litinin, ya ce an halaka 'yan ta'addan ne biyo bayan harin da jiragen yaƙi suka kai kan wani kasurgumin shugabansu a ƙauyen Felele na ƙaramar hukumar. Sanarwar ta ƙara da cewa mazaunin shugaban nasu da aka kai wa harin kenan ya kasance wurin haɗuwar 'yan ta'addar inda ake ajiye mafi yawan makamai da alburusai da suke amfani da su. A cewarsa, jirgin su sun riƙa bin diddigin motsin 'yan ta'addan tare da tattara muhimman bayanan sirri don wargaza ayyukansu. To a hannu guda kuma, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta lashe takobin ɗaukar tsauraran matakai akan kamfanonin jiragen sama da ke jirkinta jigilar fasinjoji da kayayyakin su. Hukumar ta ce za ta ci tarar dala 170 da kuma naira 10,000 ga kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje da na cikin gida bisa jingirin jigilar fasinjoji a matsayin matakan farko na ɗaukar matakin. A watan Oktoba a Abuja, hukumar NCAA ta bayyana cewa fasinjoji za su nemi diyyar dala 1,000 akan bacewar jakunkuna a jiragen cikin gida da kuma dala 1,288 ga jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Da yake magana a ranar Litinin yayin wani taro da NCAA ta shirya a filin jirgin sama na Lagos domin wayar da kan fasinjoji da za su yi balaguro a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara, Daraktan hulɗa da jama'a Michael Achimugu ya tabbatar da cewa hukumar za ta aiwatar da takunkumin. To a nan kuma, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya yi barazanar sanya kafar wando guda da masu ɗaukan nauyin tashe-tashen hankula da rashin tsaro a jihar. Gwamnan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ta hannun mai bashi shawara na musamman akan harkokin yada labarai Ferdinand Kuma, ya ce ɗaukar matakin ya zama dole biyo bayan wasu tashe-tashen hankula da aka samu a jihar a kwanan nan. Ya ce matakin ya biyo bayan wasu bayanai da aka samu daga wasu masu kishin ƙasa da kuma ingantattun bayanan sirri. Idan za a iya tunawa cewa wasu 'yan bindiga da ba san ko suwaye ba sun kashe wasu sojoji biyu da ke aiki a rundunar haɗin gwiwa ta kudu maso gabas da ake kira da Operation Uduka a kan hanyar Umuahia zuwa Owerri a karamar hukumar Umuahia ta Kudu. To ƙarfe 12 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 11 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetare ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. To madalla, za mu dangana ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Shugaban 'yan adawar Somaliya Abdulrahman Siro ya lashe zaɓen shugaban ƙasar yankin Kafar yaɗa labaran cikin gida ta Gorewa Online a safiyar yau ta rawaito hukumar zaɓen na cewa shugaban jam'iyyar adawa ta Wadadini ya lashe kashi 64 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai ci Muse Bihi Abdi da ke neman wa'adi na biyu ya samu kashi 35 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka gudanar a makon jiya. Dukkanin 'yan takarar biyu sun yi alƙawarin ƙarfafa dimokuraɗiyya da bunƙasa tattalin arziki da kuma samun karɓuwa a duniya da Somaliya take nema na tsawon shekaru 33. Wannan dai shine zaɓen shugaban ƙasa na huɗu a yankin tun bayan ɓallewar ƙasar daga Somaliya sama da shekara 30 da suka gabata. To a sauran sassan duniya kuwa, yau ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu akan wata doka da ta baiwa Moscow damar amfani da makaman nukiliya akan ƙasar da bata da makaman nukiliya idan har ta samu goyon bayan ƙasashe masu ƙarfin nukiliyar. Matakin ya zo ne a ranar ta 1000 kenan da Rasha ke kai har-hare a Ukraine, bayan da Amurka ta ba Kiev izinin yin amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango domin kai hari kenan akan sojojin da ke cikin Rasha. Hakan dai na faruwa ne kamar yadda Rasha ta sha alwashin ɗaukar matakan da ya dace idan Ukraine ta yi amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango na Amurka wajen kai hari a yankinta. Fadar Kremlin dai ta yi gargaɗin cewa yin amfani da irin waɗannan makamai masu linzami da Kiev za ta yi kenan zai haifar da dagular rikici, sa'o'i kaɗan bayan da jami'an Amurka suka ce Joe Biden ya baiwa Ukraine damar tura makaman.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta lashe takobin ɗaukar tsauraran matakai kan kamfanonin jiragen sama da ke jigilar fasinjoji da kayayyakin su. Hukumar ta ce za ta ci tarar dala 1,170 da kuma naira 10,000 ga kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje da na cikin gida bisa jinkirin jigilar fasinjoji a matsayin matakan farko na ɗaukar matakin. A watan Oktoba Abuja, hukumar NCAA ta bayyana cewa fasinjoji za su nemi diyar dala 1,000 akan bacewar jakunkuna a jiragen na cikin gida da kuma dala 1,288 ga jiragen sama na ƙasa da ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ranar Litinin ne Super Eagles ta kakashi a hannun Rwanda da ci 2-1 wasan ƙarshe na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na bana. Na baɗi kenan a filin wasa na Godswill Akpabio da ke birnin Uyo. Duk da Samuel Chukwueze ya jefa wa Super Eagles ƙwallo ta farko a mintuna na 55, sai dai Rwanda ta samu nasara da ta dawo cikin wasan, inda ta zira kwallaye biyu a cikin mintuna 3 har ma ta samu nasara a karan farko a gasar ta AFCON sau uku. Sai dai duk da wannan nasara da Rwanda ta samu, ta kasa samun tikitin shiga gasar AFCON ta shekarar 2025, yayin da Jamhuriyar Benin ta bi sahun Najeriya wajen samun tikitin shiga gasar da aka yi a Maroko bayan ta samu kunnen doki da ƙasar Libya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau 19 ga Nuwambar 2012 aka halaka Falasɗinawa aƙalla 20 a harin da Isra'ila ta kai zirin Gaza. Ta mai sauraro, ƙarfe 12 har da mintuna 14 a garin Konni da ke jamhuriyar Nijar. Haka abin yake a garin Karaye Makara Kano da ke yammacin jihar Kano. Daidai lokacin da labaran ƙasa da na ƙetare ya kammala, amma ga bitar kaninsu. An ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba da kafa ƙungiyar yaƙi da yunwa da fatara ta duniya. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya amince da biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan gwamnati a Abuja.
Rwanda ta kawo ƙarshen nasarar da Najeriya ke samu a wasanninta na neman gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka na baɗi. A ƙetare kuma, shugaba Vladimir Putin ya rattaba hannu kan wata doka da ta baiwa Moscow damar amfani da makaman nukiliya. Yanzu kuwa, madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, a madadin Sandra Kaura jami'ar da ta tsara labaran, sai Aisha da ta dafa da fasara, Khadija ta Abdullahi ya ke riƙe da wannan zango, suna na Ahmad Kabo Idris nake cewa kasance lafiya.